إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Laraba, muna 5 ga watan Ramadana, hijira 1443 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 6 ga watan 4 shekara ta 2022. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani, littafin Allah mai girma, domin neman sanin ma'anoninsa da tawassuli da karatun ya zama ibada a gare mu, kuma sa'an nan ya zama kama kafa da shi zuwa ga bukatunmu da muke da su wurin Ubangiji. A cikin wannan wata mai albarka na Ramadana, wannan makaranta ta Alƙur'ani, wato wanda ake gudanawa a wannan masallaci na Zamzam mai albarka. Yan uwa, in ba ku manta ba, satin da ya ga jiya, afwan, karatunmu na jiya mun tsaya ne akan aya ta 26, 25 a cikin wannan sura ta Yunus. A yau za mu ɗora kan aya ta 26. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah maɗaukaki ya ce lillazina ahsanu alhusna, lallai waɗannan da suka kyautata aikinsu ta hanyar imani kuma suka kyautata aikinsu, Allah ya ce alhusna, suna da aljanna, suna da sakamakon aikinsu shine Allah zai ba su aljanna. Wa ziyada, sannan ya ƙara masu akan bayan sa su aljanna kuma ya masu ƙari. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla, wato wani abu na baƙin ciki ko damuwa ko kuma wani nauyi, wato wani duhu a fuskar su ba zai lulluɓe su ba, wala dhilla ko kuma wani ƙasƙanci a cikin ita aljanna. Ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne ‘yan aljanna, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikinta. Wannan aya Ibn Kasir ya ce yukhbiru ta'ala anna liman ahsana al'amala fi dunya bil iman wal amala salih al husna fi dar al akhirah. Wato Allah yake ba mu labari cewa wanda ya kyautata aikinsa a nan duniya ta hanyar imani da yayi, sannan ya bibiyi ayyuka na ƙwarai bayan imanin kyawawa, to shi ma zai zama yana da alhusna fi daril akhirah, yana da kyakkyawa a gidan lahira. Ka qaulihi ta'ala hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan, shin sakamakon wanda ya kyautata yana da wani abu in ba kyautata masa ba?
Ka yi kyakkyawa, ba abin da za a sakanka maka sai kyakkyawa. Da wannan ne za ku gane cewa asalin sakamako a wurin Allah shine imani. Duk abin da bawa zai na kyautatawa a gidan duniyan nan, in babu asalin imani, ba za a saka masa da komai ba sai abin da ya a nan duniya ɗin. Ba ku fahimta ba. A nan da Allah ya ce lillazina ahsanu alhusna, nan wurin an ba da khabari ne, mubtada ce da khabarinta. Allazina ahsanu alhusna, wanda duk suka kyautata shine suka yi imani, sannan suka bibi imanin da aiki na ƙwarai, to suna da aljanna. Domin duk malaman tafsiri sun fassara alhusna a nan da ita ce aljanna. Kun gane? To shi ihsanin, kalmar ihsani, har ka yi ka sa ran za ka sami wani abu wurin Allah gobe kiyama, sai in ka yi shi ƙarƙashin imani. Shi yasa da a ce duk duniyar nan za a baka ita, sannan ka ɗauke ta kai ta ciyarwa, kamar ka ɗauka ma dai Najeriya kaɗai yau halin da ake ciki, a ce an baka abin da duk za ka yi ta ciyar da mutane, tufatar da su, ba su lasa masu zuma a baki, ba su nama a soye. Duka wannan aiki ne mai kyau wanda za ka yi ko ka kyautata ma ɗan adam. Amma in kai ba mumini ba ne, ba ka da wani abu na lada a wurin Allah. Shi yasa ma Ibn Kasir ya fassara wurin da cewa kar ka fahimci wai ihsani kamar yadda irin abin da yan fannin Red Cross. Mun san ƙungiya ce ta Kiristoci, shi yasa ma za ku ga cross a jiki. Suna da duk wani abubuwa na tausayi, taimaka ma marayu, taimaka ma gajiyayyu, tsofaffi, yara, waye, duk suna yi. Amma a ƙarƙashin Kiristanci ba su da lada gobe wurin Ubangiji, saboda babu imani tare da su. Suna yi, ka je ka samo kago tan tan na shinkafa, ka zo ka baje kai ta ba mutane, amma kai ba kai imani da Allah ba, to Allah zai sakanka maka da abin da ya so a nan duniya, amma ba ka da husna gobe kiyama. Saboda me? Babu imani. Shi yasa aka fassara allazina, wato lillazina ahsanul husna, wannan da suka kyautata, suka yi imani, sannan suka bibi imanin da aiki na ƙwarai, to suna da alhusna, ita ce aljanna. Sannan sai Allah ya ce wa ziyada. Ziyada an mata fassara biyu. Wata fassara aka ce ziyada hiya tad'ifu thawabil a'mali bil hasanati ashara amsalha ila 700 dhifin wa ziyada. An fassara ƙari da za a yi masu bayan waccan husna shine a ninninka masu aikin su. Dama mu an san kowace hasana da za ka yi ɗaya za a ninka maka ita zuwa 10, shine mafi ƙaranci. Daga nan kuma a ninninka maka ita zuwa 700, 700 dhifin kenan. To wannan za a yi masu duk wanda yake da imani na ƙwarai, ya aiki na ƙwarai, to za a ninninka mai, ba zai aiki na ƙwarai ɗaya a bashi lada ɗaya ba. Mafi ƙaranci a ninka mai zuwa 10, sannan har a ninka shi zuwa 700. Wannan haka za a yi. Kuma aka ce wa yashmalu ma yu'tihimullah fil jinani min al-qusuri wal huri wa rida anhum. Ya tattara nan ziyada da aka ce shine za a ba su aljanna, sannan da matan da gidaje manya-manya cikin gidan aljanna, sannan da mata na hurul ini, sannan da yarda da za su samu daga Allah. Wa ma akhfahu lahum min qurrati a'yunin, da abin da Allah zai ɓoye masu na sanyin ido wanda ba za a gan shi ba sai a cikin aljanna. Ba za a ji wannan daɗin ba, abin da ido zai gani ya ji daɗi, to duk za a ba su shi. Wa afdalu min zalika wa alahu an-nazar ila wajhil karim, fa innahu ziyadatun a'zamu min jami'i ma lahum min qurrati ayunin. Abu na ƙarshe shine wanda za su gani, wato wanda za su samu shine ganin fuskar ubangijinsu a gidan aljanna, wanda wannan ya shafe dukkan abin da aka ba su na daɗi a gidan aljanna. Ganin Ubangiji shine fassara ta biyu wanda magabata tun daga kan sahabbai, tabi'ai, atba duk sun tafi akan cewa, kamar yadda hadisin Suhaib ya zo. Hadisin Suhaib shine wato yake cewa anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam tala hadhihi al-aya lillazina ahsanu al-husna wa ziyada, wa qala idza dakhala ahlul jannati al-janna wa ahlun nari an-nara nada munadin.
Wannan shine manzo sallallahu da ya karanta wannan aya da muke a kai, sai ya ce iza da khala ahlul jannati janna, idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, wa ahlun narin nara, haka nan 'yan wuta su kuma suka shiga wuta, na munadin, sai mai shela ya shela, wato mala'ika kenan, ya ahlal janna, ya ku 'yan aljanna, inna lakum inda Allahi mau'idan, lallai kuna da wani alkawari a wurin Allah, yuridu an yunjizikumu, kuma yana so ya tabbatar muku da wannan alkawari da ya muku. Fa yaquluna, sai su ce, wa ma huwa, menene wannan alkawari? Alam yuthqil mawazinana, ba ya cika mana ma'aunan mu ba? Alam yubayyin wujuhana, ko ba ya haskaka mana fuskokin mu ba? Waɗannan duk ba jin daɗi ba ne? Sannan wa yudkhilana aljannata, kuma ba ya shigar da mu aljanna ba? Sannan wa yujirna minan nar, ko ba ya tseratar da mu daga wuta ba? Ƙala, wannan tambayar da za su yi kenan. Mai shela shela, yan wuta sun shiga wutan, aljanna sun shiga aljanna, sai mai shela yayi gaban yan aljanna, ya ku yan aljanna, akwai wani alkawari da Ubangiji ya maku kuma zai cika maku shi. Sai su ce, a'a, to wani alkawari ne? Ma'auninmu ne an cika mana, mun ga sakamako, aljanna ce gashi mun shige ta, wuta an nisantar da mu, to kuma me ya rage? Su a iya fahimta su daɗi ya gama cika, komai ya tabbata. Sai daga nan me zai faru? Ƙala fa yakshifu lahum alhijaba, sai Allah ya yaya wani shamaki da ke tsakaninsa da bayansa wanda ke sa ba za a iya ganinsa ba, to sai Allah ya yaye shi. Fa yanzuruna ilai, sai bayan yan aljanna sai su ga ubangijinsu. Fa wallahi ma atahum Allahu shay'an ahabba ilaihim min an-nazri ilaihi wala aqarra li ayunihim. Wallahi annabi ya ce ba wani abu da aka ba su aka yi masu mafi soyuwa a gare su sama da kallon fuskar ubangijinsu da suka yi a wannan rana mai girma. Wani abu da ya masu daɗi ya tabbatar da idanunsu suka ji daɗi babu irin shi. Kuma a hadisi ingantacce annabi ya ce yan aljanna za su ga ubangijinsu, ba wai gani suna turmutsutsu ba, wani na kara wani, a yadda kuke ganin wata daren kwana 15, daren 15, yadda kuke ganin shi, ai kowa yana ganin shi babba ne ko? To haka za ku ga Ubangiji, yan aljanna za su ga ubangijinsu, kuma wannan ganin shi ya fi komai daɗi, ya fi aljanna daɗi. To wannan ita ce ziyada. Malamai suka tafi akan ma'anar ziyada, lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗannan da suka kyautata aikinsu bayan imani da suke da Allah, suka yi ta ayyuka na ƙwarai, to za a ba su aljanna kuma za a ƙara masu, shine za su ga ubangijinsu. Allah ka samu ga Ubangijinmu, Allah ka samu cikin su, Allah ka samu cikin aljanna. Sai aka ci gaba da gaya mana ababa da sukan damu ɗan adam ya baƙin ciki ya damu, to su yan aljanna babu. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla, wato wani duhu ko wani damuwa ko kunci ba zai lulluɓe fuskokinsu ba, wala dhilla ko wani kaskanci babu shi. Ka san idan mutum yana cikin damuwa akan ganta a fuska, in yana cikin kaskanci ana iya ganewa a fuska, takan yi duhu, ta baki, fuska ta jawur ko idanu su kada. Ta yan aljanna duk ba su da wannan, babu wani kaskanci tattare da su. Sai Allah ya ce ula'ika ashabul janna hum fiha khalidun, waɗannan su ne cikakkun yan aljanna kuma su masu dawwama ne a cikinta. Ni'imar da tafi kowace ni'ima daɗi ita ce ni'ima ta tabbata, yan uwa. Ni'imar da za ka same ta amma ta gushe, ko kai ka gushe ka batta, wannan ni'ima ce wacce bai kamata ka ruɗu da ita ba. Kamar ni'imar ƙuruciya, kana nan da ƙuruciyarka, a kwana a tashi, a kwana a tashi, sai farin gashi ya ɗan fara fitowa ɗaya biyu, kila ma ka riƙa tsige shi, kai baka son furfura. Ina kana tsigewa wasu ne za su sake fitowa. Kana nan, kana nan, kana nan, kana baka son girman, sai girman ya zo. Kana nan da ƙarfinka, sai ƙarfin ya tafi. Kana nan in an baka sai ka fara sussunkuyawa, sai ka zama abubuwa sun fara tafiya. Wannan kenan, haka ni'imar ƙuruciya kenan ta tafi. Haka ni'imar lafiya, kana nan da lafiya, wata ran ba lafiya. Ni'imar wadata, wata ran babu.
Ni'imar rai, wata ran ba ran mutuwa. Wannan duk ni'imar duniya kenan, sunanta ƙararriya. Amma banda wace hum fiha khaliduna, su masu dawwama ne a cikinta, sun shiga shi kenan. Ni'ima kullum mai ni'ima abin da yake tsoro kar ta gushe. Ni'imar mulki kai ya ƙare, ni'imar kuɗi kar su ƙare, ni'imar ƙuruciya kar tsufa ya zo. Wannan ni'imar duniya kenan. Amma ni'imar lahira ta aljanna, Allah ka saka mu, aka ce ba za su sami duk wannan damuwa ba, kamar yadda wata aya can Allah ke cewa cikin suratul insan: wa waqahumullahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadaratan wa surura. Allah zai tsare su daga sharrin wannan rana ta kiyama, sannan wa laqahum nadaratan, sai ya jefa masu na wato annashuwa a fuska, shi ita ce nadara, a ga fuskar ka a ga alamun jin daɗi. Sannan wa sururan, kuma a jefa masu surur, shine farin ciki kenan. Dama abu biyu ne kan sami ɗan adam: surur, farin ciki, za ka iya ganin shi a fuskar shi. Akwai baƙin ciki a zuciya tana damunsa, amma zai iya ɓoyewa. To 'yan aljanna duk babu, fuskar su kana gani kaga alamar nishaɗi da jin daɗi. Haka nan zuciyarsu fa yau take, sai farin ciki. Allah ka saka mu cikin aljanna. Me Allah ya ce?
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am, to shi Ƙur'ani kullum a taɓa can ne a taɓa can. Yanzu an gaya maka wanda suke za su sami aljanna, za su sami ganin Ubangijinsu, sannan kuma an gaya maka za su dawoma cikin wannan daɗi. Sai Allah ya ce wallazina kasabu sayyi'at, waɗannan su kuma da suka tsororci ayyuka munana, suka aikata abin da bai dace ba, su kuma sai aka ce jaza'u sayyi'atin bi mithliha, sakamakon su da za a sakanka masu irin kwatankwacin abin da suka yi ne. Kaga su wancan ziyada aka yi masu saboda mai falalar Allah, nan kuma saboda adalcin su, abin da suka yi na sayyi'a to kwatankwacin shi za a ba su. Mutum ya yi aiki mara kyau mummuna ɗaya, to za a sakanka mai da mummuna ɗaya ne. Ba za a ce za a ninka mai 10 ba, 10 a ninka ta zuwa 700. A'a, adalci na Allah sai a bashi abin da ya yi. Can ko falala ta Allah sai ya bashi ya ƙara mashi, wanda yake nan ya kyautata aiki. Nan kuma wanda ya munana sai a bashi kwatankwacin abin da ya ba ƙari. Wannan ba adalci ba ne na Allah? Amma da haka da haka masu laifi za su yi ta laifi, za su yi ta saƙo har su tattara saɓan ya yawa, sai kuma ya kai su inda ba a so. Saboda haka sai Allah ya ce wa tarhaquhum dhilla, su waɗannan wanda suke kasabu sayyi'at, su kuma ƙasƙanci zai lulluɓe su. Kaga na ɗazu an ce ba zai lulluɓe su ba, ta su kuma nan tarhaquhum dhilla, ƙasƙanci zai lulluɓe su. Malahum min Allah min asim, ba su da wani mai kare su daga azabar Allah a wannan rana ta kiyama. Ka annama ughshiyat wujuhuhum qita'an min al-layli muzlima, in ka gansu fuskokinsu kamar kai ka ce wani duhun dare mai duhu ne ya lulluɓe fuskokinsu. Fuska ta yi duhu, sannan a cikin duhun dare kuma ya za ka ga fuska? Haka za ka gansu saboda laifi, saboda saƙo. Sai Allah ya ce ulaika ashabun nar, ire-iren waɗannan su ne ma'abuta wuta, fiha khalihun fiha khalidun, kuma su ma a cikinta za su dawama. Kaga waɗancan za su dawama aljanna, Allah sa mu ciki. Su kuma waɗannan da suka yi aiki mummuna, aiki na kafirci, domin wasu fassara kasabu sayyi'at shine wato ainihin ashirk kenan, sun aikata ayyuka na shirka, sun mutu a haka, to an ce za su dawama cikin wuta. Allah ya tsare mu. To kun ga a nan ka dubi adalci na Ubangiji, sai wanda ya masa ba daidai ba sai ya ba shi sakamako gwargwadon laifinsa, ba a ƙara masa, kamar yadda muka ji a wannan aya. Shi ko wanda ya yi aiki na alheri sai a bashi, a ƙara mashi, a ƙara ninka masa, saboda falala ta Allah. Allah ka tsare mu da munanan ayyuka.
A nan wurin akwai wasu ayoyin da suke kama da wannan, kamar da Ibn Kasir ya kawo cewa wa tarahum yu'raduna alaiha khashi'ina min adh-dhulli yunzaruna min tarafin khafi. A cikin suratu Shura ana gaya mana su ‘yan wuta yadda za a yi, za ka same su yu'raduna alaiha, za a riƙa bijiro musu da wuta, khashi'ina min adh-dhilli, suna masu tsoro saboda ƙasƙanci da suke ciki, yanzuruna min tarafin khafi, sai ga suna kallo ta gefe. Ka san ko a nan duniya mai laifi ya yake? Wani kwanaki da na ga aka nuna ya kashe wata yarinya, kada aka hasko shi yana iya daga ido yana kallon mutanen da ke wurin, ya yi ƙasa da kai haka kada ake tambaye shi. Ko ba ku gani ba lokacin? Mai laifi duka a wurin da ake tuhumar shi ba iya ɗaga ido ya sake ya walwala ya bi nan. To haka 'yan wuta suke, za su yi ƙasa da idonsu saboda ƙasƙanci da suke ciki. To haka a nan duniya duk mai laifi, ya sa masu harkar kula da yadda ake gane mai laifi irin DSS ɗin nan, cikin ababen da suke karanta na ɗan adam kenan. Ɗan adam fuskar shi ana iya gane abubuwa da yawa daga fuskar shi, balle ko ya buɗe baki ya magana. Shi yasa da yawa za ka ga an gane mai laifi ta hanyar kallon shi, da hanyar tambayoyi da za a yi mashi, da hanyar irin shi ma kallon da yake ma mutane. To haka 'yan wuta za su gamu da wannan ƙasƙanci ɗin. Wata ayar Allah ya ce wala tasabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhdi'ina muqni'i ru'usihim. Haka Allah ya ce cikin surta Ibrahim. Wato kada kai taba tsammanin waɗanda suke aikata ayyukan zalunci, kar kai tsammanin Allah bai san da su ba. Duk abin da suke Allah na sane, sai dai a ba su sakin talala mai kamar sake kenan. Inna ma yu'akhiruhum liyawmin, kadai Allah yana saurara musu ne, yana jinkirta musu zuwa yinin nan tashkhasu fihi al-absar, wato waɗanda idanu suke kafewa, ba a iya kyafta ido. An yi laifi gaban wanda yake tuhuma ko gaban azaba da za a shiga sakamakon laifi, to a wurin za ka ga idanunsu sun kakkafe. Muɗi'ina muqni'i ru'usihim, suna masu sunkuyawa kuma suna me masu ƙasa da kawunan su, ba su ya ɗaga kai. Wannan 'yan wuta kenan yayin da za su shiga wuta in sun ga azaba, Allah ya tsare mu. Allah ya ce malahum min Allah min asim, wato ba su da wani mani'un kenan, wala waqin yuqihimul azabu, ba su da wani wanda zai hana a sa su wutar, ko ba wani wanda zai zo ya kare ya ce shi zai tsaya ya kare su, kamar yadda Allah ya ce qulul insanu yawma idhin ainal mafar kalla la wazar ila rabbika yawma idhin al mustaqar. Cikin suratul qiyama kenan. Yaqulu al insanu, ay al insanu al kafir kenan, kafiri a ranar zai ce ainal mafar, ina maguda ne, ko akwai inda zan gudu? Ka san nan ana laifi ko? Yayi a Najeriya sai ya tsallake Benin, ko ya tsallake Nijar, ko ya tsallake America, ya sha. To a can za a haka? Ainal mafar, ina maguda, bawa ba inda zai gudu gobe kiyama. Sannan sai a ce kalla, a'a, la wazara, babu maguda ba matsera. E ila rabbika yawma idhinil mustaqar, matabbata yau tana wurin Ubangijinka. Wanda duk ya saba ma Allah ya mutu cikin wannan musamman sako na kafirci, to a ranar ya je hannu, ba maguda ba matsera. Allah ka tsare mu da nau'i na kafirci. Allah ya ce ka annama ughshiyat wujuhuhum, zaka gansu wato fuskokinsu kamar an rufe su ne da wani yanki na dare. Eh, kamar yadda ya zo a cikin wasu ayoyin, Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fuskoki za su yi haske na yan aljanna kenan, wasu fuskokin kuma su yi baki. Eh, ranar kiyama Allah ka sa fuskokin mu su yi haske. Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, waɗannan da fuskokinsu suka yi duhu suka yi baki kirin, sai a ce masu akafartum ba da imanikum, kun kafirce ne bayan imaninku, fadhuqul azabu bima kuntum takfurun, to yau ku ɗanɗana azaba saboda abin da kasance a duniya kuna yi na kafirci. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, su ko waɗanda fuskokinsu suka yi fari, sai Allah ya ce fa fi rahmatillah, su kam suna cikin rahamar Allah, aljanna kenan. Hum fiha khaliduna, su madawwama ne a ciki. A wata yara Allah ce wujuhun yawma idhin musfira, wasu fuskokin gobe kiyama musfiratun, Eh, farare ne tas kenan, dhahikatun mustabshira, masu fuskokin dariya suke. Ka san bawa in ya ga ni'ima, ya ga makomarsa, ai farin ciki zai, dariya zai. To wasu fuskoki a ranar dariya suke yi. Eh, suna ma junansu bushara. Wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara, wasu fuskokin ko a ranar ƙura ce za ta lulluɓe su ta tashin kiyama kenan. Tarhaquha dhilla, kuma sannan wato amina ko tarhaquha qatara. Qatara ita ce ɗazu muka karanta, tarhaquha qatara. Alqatara aka ce ita ce alghuba, ƙura ta tashin kiyama ita ce za ta lulluɓe fuskokin su. Ko waɗancan fuskokin su fari tas, su ko wannan duhu ya rufe su, sannan ga ƙura ta wannan ranar. Sai Allah ya ce ulaika humul kafaratul fajara, waɗannan su ne kafirai fajirai. To ya ƴan uwa, yau me abin sha'awa ga kafirci ko ga kafiri wanda ga makomashi? Har ka ga matasanmu ba su da abin sha'awa sai kafirai da kafirci. Shi kawai kila kafirci ne bai yi, amma duk wani abu na kafirai sha'awa shi yake, shigarsu, askinsu, tafiyarsu, komai nasu, har maganganu irin nasu, shigantaka irin tasu da fitsara irin tasu, duk wanda ga makomarsu Allah ya raba ko ina a faɗi wancan, a faɗi wancan. Ai farko mun ji 'yan aljanna, Allah ka saka mu ciki, kuma za a je da aiki ne da imani, ba da shegantaka ba, ba da koyi da kafirai ba. Ita kuma wuta za a je ta ne da mummunan aiki, ita ma za a je kuma ga makoma ga yadda za a yi. Duka mun je, sai kai kwaɗayi ɗan uwa, kai tunanin ina ya kamata ka tsinci kanka, kuma me ya kamata ka sami wancan garaɓasar. Allah ka samu dace. Mai Allah ya ce?
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Na'am.
فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Na'am, barakallahu fik. Allah maɗaukaki ce wa yawma nahshuruhum jami'an, ka tuna masu ranar da za mu tashe su gaba ɗaya, nahshuruhum jami'an, mu tattaro su gabaki ɗaya zuwa filin tashin kiyama. Thumma naqulu lil ladina ashraku, sannan mu ce ma waɗannan da suka yi shirka, makanakum antum wa shurakaukum, ku tsaya wurin ku cik, da ku da waɗanda kuka sanya su ababen tarayya ga Allah, to ku tsaya. Zayyalna bainahum, Allah ya ce sannan sai mu rabe tsakaninsu, rabewa tsakanin muminai da kuma su kafirai kenan. Wa qala shuraka'uhum ma kuntum iyana ta'budun. Shuraka'uhum, wanda suka sa su ababen tarayya ga Allah, sai su ce da su ma kuntum iyana ta'budun, ku ba ku kasance, wato mu ku ba ku kasance masu bauta mana ba, ana mu ba mu ma san kuna bautar ba kenan. Haka fa billahi shahidan, Allah ya isa ya zama shaida bainana wa bainakum, tsakaninmu da ku, cewa mu ba mu ce ku bauta mana ba, kuma ku ba kuma bauta mana ba, dan mu ba mu san bautar ba. In kunna an ibadatikum laghafilin, domin mu mun kasance game da bautar nan taku gafalallu ne, ba mu san da ita ba, ku kuka yi kayanku tare da shaiɗanunku da son zuciyarku. Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat. A nan ne ko a can ne filin tashin kiyama, kullu nafsin ma, wato kowace rai, tablu, za a jarabta ta, wato kullu nafsin ma aslafat, duk abin da ta gabata a nan duniya, to a nan ne za a jarraba rai ta ga abin da ta yi, nin na alkhairi alkhairi, in na shari shari. Wa ruddu ila Allahi maulahumul haq. Allah ya ce sannan a mai da su zuwa ga ubangijinsu, zuwa ga majibincinsu na gaskiya tabbatacce, shine Allah Maɗaukaki.
Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Sannan ababen da suke kirkira na bauta, dhalla anhum, duk su bace masu a ranar, ba wanda za su gani, balle har ya zo ya cece su, balle ya kare su daga azaba, balle kuma a ce yana da aljanna ma zai saka su. Kun ga taɓewa ta kai taɓewa kenan. Allah ya tsare mu. Waɗannan ayoyi, kamar da kuka ji, suran nan tana magana kan aƙida. Shine a nan aka gaya manzo wa yawma nahshuruhum, ai ma'ana uzkur lahum, ka tuna masu ranar da za mu tattaro su jami'an, duka, na farko da na ƙarshe, mutane da aljanu, lalatattu, fitsararru da na ƙwarai, duk haka. Ibn Kasir ya ce ai ahlul ardi kulluhum min jinnin wa insin wa barrin wa fajirin, kama qala ta'ala wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Za mu tattaro su gaba ɗaya, falam nughadir minhum ahada, ba wani ɗaya da za mu ƙyale. Eh, kamar da nake ga mana, ba irin taron duniya ba ne za a yi ƙaton taro, wani bai je ba ya ce ya je, dan ba za a iya ganiya ba. Ko ana taro an gayyace ka baka je ba saboda ka san da yawa, sai ka gaya mu mai gidanka ai na je, dan ba zai iya tantancewa ba. To can ba zai yiwu ba. Kowa duk za a tattaro kwai da kwarkwata, na farko da na ƙarshe, aljanu da mutane, na ƙwarai da lalatattu, duk za a tattaro su fi sa'idin wahidin, a fili guda. Yan uwa, ya jama'a, rashin fa imani da ranar lahira nan shi fa ke sa ake ta abin da ake fa. In har kana tunano wannan a zuciyarka, ka yadda da shi, hakan za ta faru, ashe ko ya kamata kai shirya ma wannan rana. Bai kamata ranar ta zo maka baka shirya mata ba. Sai Allah ya ce bayan mun tattara su, thumma naqulu lil ladzina ashraku, sai mu gaya ma waɗannan da suka yi shirka a nan duniya, makanakum, ma'ana ilzim kenan, makanakum, ku tsaya wurin ku cik. Ba rana ce ta koya abin da ya ga dama ba, ko ba irin nan duniya ba ne. Eh, an tsaye da kai a danja ka ki tsaya, sai ɗan Karota ya ɗaga ma gora. Kowa ku tsaya cik, ba wanda ya sai motsa. Haka za a gaya musu. Eh, wato makanakum, ilzim makanakum kenan, ku tsaya cik a inda aka baku, antum wa shurakaukum, da ku da ababen da kuke ba to bauta ma ɗin, ba kun bauta musu ba a matsayin za su cece ku, za su tserar da ku, za su yi muku kaza, to da ku da su duk ku zo ku tsaya gaba ɗayan ku. Eh, fa zayyana bainahum. Malamai suke fassara biyu, suka ce fa zayyana bainahum, sai mu rabe tsakanin su muminai da su kafirai, kamar yadda wata yar Allah ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Eh, ku mujrimai ku ware daban daga cikin muminai a yau ranar kiyama kenan, cikin surat Yasin. Da wata yar Allah da ya ce wa yawma taqumu sa'atu yawma izin yatafarraqun, cikin surat Rum. Ranar da kiyama za ta tsaya, a ranar nan ya tafarraquna, za a raba mutane, za a raga ba su daban, wa rabi na 'yan muminai ɓangaren su daban, rabi na kafirai mujrimai ɓangaren su daban. Shine wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. To shine a nan Allah ya ce fa zayyalna bainahum. Wasu ka ce a'a, fa zayyalna bainahum, su tsakanin mushrikai da ababen da aka yi shirkan da su, su ne za a raba, domin za a yi ta tattauna ana musu, kamar yadda gaba zai zo ko. Eh, shine wa qala shuraka'uhum, su shuraka'uhum din sai su ce ma kuntum iyana ta'budu. Wanda aka bauta ma din su ne shuraka, sai su ce mu fa ba mu kuka bauta ma ba. A ba shedan ne yake sa ai bauta ba, dan shedan ne yake sa ka je wurin aljani ya ta maka tsare-tsare tare da dan bori, shedanin mutum da shedanin aljani, su sa ka kai abin da za ka yi, kai imani da abin da za ka yi imani. Aljani shi zai sa ka sami kuɗi, a haɗa ka da aljani kaza kaza. Da wannan duk ba shirka ba ne? Abin da Allah ke ka ce yana yi. To duk wannan abin da za ku yi gobe kiyama, to sai an rikici da wanda aka bauta ma ɗin. Eh, ku dubi shi kan shi shaidan babba, sai ya ranar da zai barranta ya ce ni na kiraye ku ne akan abin da ba gaskiya ba kuka yi, Allah ya kiraye ku zuwa gaskiya kuka yi. Shikenan sai ya ce ni yau na barranta gare ku, ya koma yana dariya waje ɗaya, dama shi wuta za shi. Allah ya tsare mu. ‘Ya'yan uwa, mu hattara, shirkan nan ana ta mana yawan mana magana ta ba banza ba, saboda me? Annabi cewa tana saɗaɗa cikin al'umma kamar yadda tururuwa baka take tafiya akan baƙin dutse cikin baƙin duhun dare.
Ana ganin ta dandanan? Tururuwa ce baka kamar nan, sannan cikin bakin duhun dare, sannan akan bakin dutse. Haka annabi ya ce shirka take sadada cikin al'ummata. Sai ka ga kwatsam mutum kana ganin shi kamar ya san addini, sai ka ji yana da alaka da wani boka ɗan bori. Shi kuma boka yana da alaka da aljanu. Eh, sai ka ji nan ake ba shi kwaman. Za ka yi tafiya sai ka je an duba, za ka yi kasuwanci sai an duba, za ka nemi mulki sai an duba. Sai a'a, su kenan su ne suke baka umarni ba Allah ba, baka zuwa ka dogara da Allah. Wannan yana nan. To duk wanda suke waɗannan gobe kiyama da wanda aka bauta ma ɗin za a yi ta musu tsakankani, kamar yadda ya zo cikin me, wato ainihin cikin suratu Maryam, za su ce kalla sayakfuruna bi ibadatihim. Kalla, za su kafirce mai ibada, su ce mu fa ba ku bauta mana ba, dan ba mu ma sani ba ku mana. Za a tsare su a wata cikin suratul Baqara, wato iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, ranar da waɗanda aka bi za su barranta daga wanda suka bi su. Duk wani wanda aka bi a nan to sai ya barranta. Ku duba ha Annabi Isa, wanda shi ba shi ya ce Kiristoci su bauta mashi ba, amma sai an tsare shi an ce a anta qulta lin nasi takhizuni wa ummiya ha min dunillah, kai ka ce a bauta maka tare da ni da mahaifiyarka da a tare a bauta mana, Trinity kenan, kai ka ce a haka? Ka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Shikenan Nabi Isa ya kuɓuta, tsarki ya tabbata, ni ban umarce su ba da komai sai da abin da ka ce, kai kaɗai ne abin bauta kuma kai za a bauta ma, ni ban ce su bauta min ba. Eh, shikenan Annabi Isa ya baranta. Haka duk wani wanda aka bauta ma in ba shi ya ce ba yi masa ake bautar, to Allah zai barantar da shi. In ko da yadda shi ake mai abin da ake mai, shi ake abin da ake roƙo ran Allah yake zuwa a roƙai, yana sane kuma ba zai iya bai ce zai yi, to sai an tutse shi gobe kiyama. Kuma da shi da wanda suka yi bautar sai an yi wannan rikicin wanda muke ji a nan wurin. Allah ya sauƙaƙe. Eh, Allah ya tsare mu da wannan musiba. Har sai su ce fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum, ai Allah ya isa ya zan shaida tsakaninmu da ku cewa mu ba mu ce ku bauta mana ba, ba mu ma san bautar ba, ku kuka ta kayan ku, saboda haka ba mu sani ba, kuma shaida Allah shine shaida tsakaninmu. Ashe kun ga sai mu yi ƙoƙari ƴan uwa mu nisanci duk wani nau'i na shirka, mu yi nesa da shi. Sannan in kunna an ibadatikum laghafilin, mu mun ma gafala ga duk abin da kuke mana na shirkar ku da bautar ba mu san shi ba. Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat, a nan ne za a jarabci kowace rai game da abin da ta aikata. Wannan wato a wata ƙira'ar kenan, akwai ƙira'ar da ta zo hunalika tatlu kullu nafsin ma aslafat. Eh, hunalika tatlu, akwai tatlu akwai kuma nablu. Eh, tablu ko? To dukkan su ƙira'o'i ne tabbatattu, sai dai fassara ta bambanta. Idan ka ɗauki wannan wacce muka karanta, wato ainihin cewa ula'ika tablu kullu nafsin, wannan rana za a jarabta kowace rai game da abin da ta aikata, za a tambaye ta me ta yi, kamar yadda ya zo cikin nasoshi daban-daban. Rana ce yau matubular sara'ir, ranar tonan silili kenan, sara'ir abin da yake asirce a ranar da za a bankaɗo shi a nuna shi. Kaga ya zama jarabawa kenan. Sannan in ka ce ɗaya fassarar hunalika tatlu kullu nafsin ma aslafat, a wannan ranar za a karanta ma kowace rai abin da ta aikata. Ai shi ma Qur'ani ya zo da wannan ko, inda cewa me wato yunabbi'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar, da wata da Allah ya ce nukhruju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, cikin suratul Isra'i kenan. Eh, ranar kiyama kenan za a ce ma bawa iqra kitabaka, karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ka isa kai makan kai hisabi da kanka, dan komai gashi nan kowa ran nan zai iya karatu, zai iya kuma ganin abin da aka rubuta. Kai da kanka littafin ka na aiki na ƙwarai da aiki mara kyau duk zaka ga kayanka, kuma zaka karanta da kanka kai makan ka hisabi. To shine ma'anar tatlu, duk wanda ka karanta ya tabbata ƙira'a ce tabbatacciya. Sannan Allah ya ce wa ruddu ila Allahi maulahumul haq, a mai da su gaba ɗaya da su mushrikan da ababen da aka yi shirkar da su Duk a mai da su zuwa ga uban maulasu, majibincinsu na gaskiya. Waɗancan alloli ne duk ba na gaskiya ba ne, dan ba sa halitta, ba sa rayawa, ba su kashewa, ba su azurtawa, ba su talauta. Ko? Kuma ba gare su za a koma ba, to za a mai da mutane gaba ɗayansu zuwa ga majibincinsu na gaskiya, shine Allah tabbatacce. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, abin da su kasance suna ƙirƙira na ƙarya ana bauta musu, ranar da za su ɓace. Babu su, ba ma za a gansu ba. To ina za ka gansu? Rana ce fa yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi. Yaushe ake maganar wani gunki, ko na icce ne ka aje, ko na ƙarfe, ko na dutse, ko na me, ka ce zai zo, me zai iya yi? Ko kuma wani da ka riƙa mala'ika ka ce zai yi maka, a'a, ba zai ba. Ko wani manzo da ka bauta ma, wani annabi, duka su ba a bauta musu, sai dai kai riko da manzo, abin da ya kai wannan ya zama hanyarsa ta zama hanyar shiga ka aljanna. Amma abin da ake ma Allah kai mashi bauta kenan, wannan shirka ne kuma ba daidai ba ne, kuma wannan ba zai kai ka ga tudun mun tsira ba. Shi yasa Allah ake bauta ma shi, ko manzo bin sa ake ai masa da'a na a koye da za a bauta ma Allah. Allah ka sa mu dace, Allah ka tsare mu da shirka. Na'am.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون.
Na'am. Na'am.
فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Ka ce masu, ka tambaye su, wa ke azurta ku daga sama da ƙasa? Sama ta zubo da ruwa, ƙasa ta sha, ku sami shuka ku ci ku sha, wa ke maku wannan? Amman yamliku sam'a wal absara. Ka ce masu waye ya mallaki ji da gani? Mallakar waye? Wa man yukhrijul hayya min al mayyit, wa yake fitar da rayayye daga cikin matacce? Wa yukhrijul mayyita min al hayy, ko ya fitar da matacce daga cikin rayayye? Wa man yudabbiru al amra, wa yake dabbara al'amura, yake gudanar da su? Fasa yaquluna Allah. Kafiran nan na zamanin manzo za su ce ai Allah ne, duk waɗannan rububiyya ce ta Ubangiji kuma shi ke ba ma musu. Faƙul, to sai ka ce musu, afala tattaqun? To ba za ku ji tsoro ba? Ku ji tsoron Allah ku bauta mai, tunda kun yarda da shi ne rabbu, shi ke kaza, shi ke kaza. Ba za ku kare kanku daga azabar shi ba, ku watsar da wannan gumakan, ku dawo mana ku ji tsoronsa ku bauta mai shi kaɗai. Fa zalikumullahu rabbukumul haq. Fa zalikumullahu, wanda ke waɗancan ababa na halittu da kuka yadda Allah ne yayi, Allah ne yayi, shi yayi komai. Fa zalikumullahu, to shine Allah. Rabbukumul haq, ubangijin ku na gaskiya tabbatacce. Fa ma za ba'da al haqq illa dalal, ba wani abu bayan gaskiya sai bata. In dai gaskiya ta zo, to kuma bayan ta sai me? In an kibinta sai bata. Ma'ana hanya biyu ce, babu ta tsakiya. Ka ce kai ba ka kan gaskiya kuma ba ka kan bata, to ai na gage ya sa munafukai aka ce za su shiga ƙarƙashin ƙasan wuta saboda wannan munafuncin. Su ba musulunci, su ba kafirci, a'a, kafirai ne, har ma ƙasan kafirai ma za su zama gobe kiyama saboda babu. Shine aka ce fa ma za ba'da al-haqq illa dalal fa anna tusrafun, yaya ake bauɗar da ku kuke kantarewa ba kwa bin abin da yake na gaskiya? Kazalika haqqat kalimatu rabbika alal ladina fasaqu. Hakanan kalmar Ubangijinka ta tabbata ga waɗannan da suka yi fasikanci, annahum la yu'minun, cewa su ba za su yi imani ba duk abin da za a karanta masu, saboda imanin shiriya ce daga Allah sai ya so.
Na'am, waɗannan ayoyi Ibn Kasir ya ce hujja ce ake kafa ma mushrikai a bisa abin da su kansu suka yarda da shi, suka yi tarafi da shi. Ka san ana kafa ma hujja da abin da ka yarda fiye da abin da baka yarda da shi ba. Ba ku gane ba. In aka zo ana kafa ma hujja da dama abin kai baka imani, zaka ce kai ai baka ma yarda ba. To sai da abin da kai ka yarda da shi ne. Sun yarda da Allah ke me waɗannan ababa da aka lissafa mana. Arziki daga sama. Sama kun san ita ce arziki ko? In aka yi ruwa nan za a sami abinci, tsirrai su fita, dabbobi su ci su ƙoshi, su ma ku yanka ku ci, tsuntsaye su yi duk wani arziki daga sama ne asalinsa. Sai arziki na biyu na ƙasa, ita kuma ƙasa ta fitar da arzikinta. Su ne ciyayi, abinci, sannan da ma'adananta da ake haƙa yau ake ta rikici a kansu. Ko ba kansu ake ta rikici ba? Ma'adini na gas, ma'adini na fetur, ma'adini na waye, duk gasu na ta rikici da na gwalagwalai wanda da Allah ya ji a ciki. To wai wa ke maku? Wannan fa kafirai ake so wato a lizimta masu wani abu da su suka yi da shi. Wa ke azurta ku daga sama? Wa ke azurta ku daga ƙasa? Duk arzikin da ake samu ko sama ko ƙasa, ba wani da ke zuwa daga wani wuri in ba nan ba. Kuma duk nawaye na Allah ne. Duk rikicin nan da ake na yau, rikicin abin nan na duniya da mulkin duniya, duk akan arziki ne da Allah ke saukarwa na sama da na ƙasa. To wa ke maku? An za su ce Allah ko? Sai aka ƙara amman yamliku sam'a wal absara, waye ya mallaki ji da gani? Ba ji na wannan kunnen fata kunne ba, kurma ma yana da fata kunne, amma na'urar ta ciki da ake ji, wa ya mallake shi? Allah ne. Yasa in kurma aka cire mai ita na'urar, shikenan, ba wanda isa ya bashi ji. Har yau ina jin ba a sami asibiti da aka ƙirƙiro ba a ƙasashen turawan nan cewa za ka je bayan jin ka ya tafi babu kwata-kwata, sai kuma ka je a samo maka ji ka riƙa ji. Ko akwai? To ai mallaki jin? Wannan na'urar da kake ji kuma jin ya dace da kai ba tare da kanka kunnen ka yana ihu ba. Sannan wal absara, da gani, waye mallaki gani? Banda ƙwayar ido wannan ai daban, na'urar ganin daban take a ciki. Dan wani yana da idon shi dara-dara a buɗe amma baya gani. To waccan na'urar waye mallake ta ne? Allah ne. Su fa kafirai ne ake ma wannan ilzamin, wanda suke bauta ma wani ba Allah ba, duka za su ce Allah ne. Sannan wa man yukhrijul hayya min al mayyit, wa yake fitar da rayayye daga matacce? Wasu malaman tafsirin suke fassarawa da wato kafiri, wato ainihin ya haifi mumini. Kaga wani ya zama mumini amma mahaifansa kafirai ne, kaga su ne matattu, shine rayayye. Ko kuma a'a, kwai ya zama wato ainihin a fitar da wato ainihin rayayye daga matacce, shine kaza da za ta kyankyashe kwanta. Kaga daga cikin kwai sai a fitar da me? Sai a fitar da ɗa. Haka dai duk malamai suke ta misalin rayayye daga matacce ko kuma fitar da matacce daga rayayye. Eh, kaga wani musulmi ne kuma ɗan shayari da ya zama kafiri, kaga ya zama matacce kenan ko? Eh, a fitar da rayayye daga cikin matacce. To duk wannan dai ana buga mana misali. Wa man yudabbiru amra, wa yake gudanar da al'amura ne, jujjuya su? Yanzu gashi na lokacin zafi muke, kwanakin baya sanyi, can baya ruwa, ko ba haka ba ne? To wannan yanayin da ke caccanza wai zaɗin wai wake shi ne? Iska daga nan ta kaɗa nan, daga nan a dabbara al'amura duka su tafi, wake yanzu ne? Allah. Kaga wannan fa tambaya ce wacce take ba amsa ta fa, ko ka yadda ko ka yadda, haka amsar take, ba ka da cewa a'a. Shi yasa su ma ƙarshe sai suke cewa fa sai yaquluna Allah, da sannu za su ce Allah ne, duk Allah ne ke. Ku duba wai wannan fa tauhidi ne ko ba tauhidi ba ne? Tauhidi ne na rububiyya. Allah ke kowa, shi ke yi kowa, ya azurta, duk wannan shi ke, amma iya nan ba zai kai ka aljanna ba. Saboda ga sunan na zamanin manzo suna da tauhidin rububiyya, sun yarda sun aminta. To amma afala tattaqun, wai ba za ku ji tsoron Allah ba? Eh, wa ta'budunahu wahdahu, ku bauta masa shi shi kadai, ku rabu da gumakan nan, ku rabu da yan bori, ku rabu da bokaye da malaman tsibbin nan, ku duk ku tattara su, ka zo ka dogara da Allah mana shi kadai.
Kai bauta masa, sallar ka ta zama tashi, komai nashi. Kada ka haɗa shi da wani wajen bauta, domin rashin haka akwai rashin hankali ko? Fadhalikumullahu rabbukumul haq. Wannan daɗa tabbatar masu ne. Fadhalikumullahu, waɗancan abubuwa da aka lissafo muku, mai yin su to shine Allahu. In an ce Allahu, ma'ana al-ma'aluhu kenan. Al-ma'budu shine abin bauta. Shine tauhidin rububiyya yana tabbatar ma bawa tauhidin uluhiyya. Yan uwa, shine ubangijin ku na gaskiya. Fa ma za ba da alhaqqi illa dalal. Babu wani abu da zai samu bayan gaskiya kuma ba komai sai bata. Ko dai ka bi ka yadda Allah shine rabbu, Allah shine ilahu, ka yadda ka zama kana bauta ma Allah da kana kadaita shi da rububiyarsa, kana kadaita shi da uluhiyarsa da sunanta sifofinsa, ko ka ki shi ke waɗancan abubuwa ma ka bauta mai kaki kai ka ji, domin ba wani abu bayan gaskiya sai me? Sai bata. Eh, fa anna tusrafun, ya ake bauɗar da ku, ake karkatar da ku, saboda kawai shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu suna nan suna yawo cikin mutane. Kazalika haqqat kalimatu rabbika alal ladina fasaqu. Haka nan dai kalmar Ubangijinka take tabbata ga waɗannan da suke fasikanci, ayyuka wanda suke na kafirci kenan. Sai Allah sai aka ce kalmar Ubangiji ta ce annahu la yu'minu. A cikin ilimin Allah, sanin shi na tun fil azal, ya sani akwai wanda suke ba za su yi imani ba, yadda za a kaɗa a raya haka za su zama, saboda minkum mu'minun wa minkum kafir. Haka Allah ya raba. Shi yasa dan uwa ka gode ma Allah da yau ka tsinci kanka a layin musulmi, layin wanda suke sa ran su shiga aljanna. Eh, saboda me? Ga abin da nan aka faɗa mana kashana, kazalika haqqat kalimatu rabbika ala allazina fasaqu annahum la yu'minun. Ba za su imani ba, duk wa'azin da za a yi da abin da za a jawo masu da hujjoji da komai, wallahi in Allah bai so ba za su yi imani ba. Kamar yadda wata Allah ya ce qalu bala walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. A ce eh, haka ne hakika, wato walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, kalmar azaba ce za ta tabbata akan kafirai, shi yasa za su zama shaƙiyai a nan duniya, ai ta wa'azi ba sa ji. Yau kafirai irin na zamaninmu ai sun fi na zamanin manzo sanin ababen da inda da su ne za su sa a san Allah ya imani da shi, wallahi sun fi. A waɗannan na'urorin, wannan technology yau da muke ciki, ba zai sa ka ƙara sanin Allah ba, kai imani da shi, ka gaskata shi ne Allah. Wancan abubuwa na zamanin wancan zamani tun lokacin ake nuna ma mutane ga sunan, amma ba su yi imani ba. To haka ne yau ɗin ma duk za ku ga ci gaban nan su ne a tashi zuwa sama jirgi kenan. Daga nan yanzu ka aika saƙo, kai magana da noni na can uwa duniya, ba wai magana irin ta da ba, ka aika saƙo ya daɗe ya je ta abin nan a fax da waye, an yanzu za ka tura ya je, a kana ma magana da shi na kallon ka, kana kallon shi, yana wata uwa duniya fa. Baka tunanin ya aka yi aka keta duk wannan hazan da duniyan da waye ya ganka ka gan shi. Wannan duk ba abu ne da zai sa ka san Allah ba. Kai imani da shi, ka bauta mai shi kadai, kar ka gama wahalar kere-keren kai komai kuma ka mutu ka je a danna ka lahira. Shi yasa matasanmu ku daɗa dagewa da Allah wajen bincike sanin, wajen sanin Allah da imani da shi. Ka je kana ta harkar kwamfuta, kana bincike bincikenka, kana waye, amma kuma sai ka ga bai sa maka imani ba. Duk da dai alhamdulillah yanzu ka ga galibi matasa masu harkar kimiyya za ka gansu da ƙarfin imani, kuma za ka gansu da addini, za ka gansu da riƙe ƙur'ani. Za ka ga mutum yana harkar sciences ɗin nan, amma sai ka gan shi ba rabo da ƙur'ani. Wani ma ya haddace ƙur'ani, hadisan nan ya san su, sai ka ga ya san Allah. Ka ga mutum medical doctor ne, amma ana kiran sallah za ka gan shi a masallaci, kuma za ka gan shi a natse. Eh, amma sai ka ga wani can yana karatun addinin, sai ga yana fankan fankan, lokacin sallah za a iya ce shi sai ta nuna zai yi, ba zai ba kenan. Ana jam'in bai damu ba, shi kaɗai zai sallar shi, kuma yana karatun addini. Wannan mai amfanin karatun? Wani kamar an nuna man lokaci ko da sauran. To saboda haka in muka ci gaba da aya ta gaba, kila ba za ta sami shiga ba, sai mu tsaya nan. Abin da makaranta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan, abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.